Cikin amincin Allah Maɗaukakin Sarki muke yi miki barkanki da shan ruwa daga nan Al'afaf Media. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa falamma nasu ma dhukkiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Allah yake ce mana bayan sun yi watsi da abin da aka kasance ana tunatar da su na gaskiya, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tseratar da waɗanda suka kasance suna tunatar da su ɗin nan. Su kuwa waɗanda suka zalunci kawunansu suka ƙi yin aiki da abin da ake faɗa musu na gaskiya, Allah ya aiko musu mummunar azaba saboda abin da suka kasance suna aikatawa na fasikanci da saɓon Allah. Wannan aya ko wannan yanayi ya nuna mana muhimmancin da kira zuwa ga kyakkyawan aiki da kuma hani da mummuna take da shi. Ya ishi wannan hanya matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi, kasantuwarta hanyar da take tabbatar da alkhairi a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Da haka ‘yar uwa, kada ki yi ma kanki rowar kasancewa cikin waɗanda suke umarni da kyakkyawa da hani da mummuna a duk yanayin da kika samu kanki, kuma duk ƙanƙantar wannan dama da kika samu, domin dai ki dace da alkhairin da Allah Maɗaukakin Sarki ya adana a cikin wannan babbar ibada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.